A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa ahalal barkati, ahalal wannan tafiya tamu mai albarka. Ga mu kamar yau ma, Allah mai girma da buwaya ya ƙara dawo da mu kan wannan tattaunawa tamu dangane da abin da ya shafi wannan tafiya tamu a wannan ƙasa. Na farko, akwai bincike da muka yi wanda muna so ‘yan uwa suna bibiyan mu kuma suna ta tambayoyi akan su ji ƙarashin waɗannan abubuwa da za su faru da wannan country. To kuma muna nan, tunda ilimi ne Allah ya sanar da mu, ba wai mun ƙirƙire shi bane, za mu faɗa ne kuma don jama'a su yi addu'a kuma su taya masu mulki addu'a su ma, domin idan suka rasa gane kan ƙasar, to dole waɗanda ake mulkin su ma ba za su sami yadda suke so ba. To farko muna ta magana kan tsari na 'yan siyasa. Ku yi haƙuri, ba muna yi don mu ci mutuncin ku bane ko kuma don mu ganar da mu sa mutane cikin wani ne, a'a, muna yi ne a bisa abubuwa na adalci da shari'a. Yanzu da idan ka duba za ka ga masu mulkin da, mu fara tun daga kan Fir'auna. Yadda Allah ya bamu labari, yana da masu binciken shi, aje musulmi ne, aje kafirai ne, misali nake yi. Allah kuma ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, wani guri ya ce masalahun ka masalal ladhi fawqa ganara. To abin da nake so ku fahimta a nan, ‘yan uwana, shine mulki, duk lokacin da aka ce kai mai mulki ne, sannan kuma akwai bayanai da nake so zan yi akan al'umma wanda yake Allah da ya tashi, Allah ta'ala madaukakin sarki ya umarci manzan Allah, manzan Allah kuma ya mana wasiya, kuma ya bar duniya a hannun mutum uku. To mutum ukun nan ina so in nuna muku, idan suka ɓaci fa bayan da za a yi duniya ta gyaru. A kowanne ƙarni za ka tafi, duniya ba ta taɓa gyaruwa ba. Mutum ukun su ne: na farko akwai su masu mulkin, akwai masu kuɗi, akwai masu sarauta, sosai malamai. Wannan mutanen duka kowa sai an tafi da shi. Malamai su suka san Allah, in an samu abin da za a ɗan samu kuskure za su ce ga yanda Allah ya ce ai. To amma yanzu tunda Allah ya kawo mu zamani na ci gaba, wasu abubuwan ba wai yadda annabi ya ce mu muke yi ba. To mu da muka gano mu ga fannin da muke, mu dan dinga rage wasu abubuwan. Yau babu mutumin da zai aikata wani mummunan abu ƙwaya ɗaya ka ji duniya ta yi ta akan shi irin malami. Kar ka manta, kar ki manta, kar ka manta, duk wani mutum wanda Allah ya halicce shi, in ka yadda kai musulmi ne, yadda Allah ya umarci malami da ya bi shi, kai ma haka Allah ya umarni da ka bi shi. Babban abin da yasa ake kalubalantar malamai sai da su suke faɗakarwa, amma fa yadda ya wajaba malami ya bi Allah, kai ma haka, haka mai mulki, haka mai kuɗi. To amma yanzu dan Allah ku tsaya ku ji, akwai wani sabon zamani da ya zo mana yanzu. Za ka ga idan mai mulki ya tashi ma har wata rawa za ka ga yana yi haka, yana wani dansewa haka. Kuma da yana cikin mulkin za ga mutane suna ta bi, ana ta dariya, ana sawa, ana duniya fa take kallon shi yana rawa. A matsayinka na jagoran al'umma, ka ji tsoron Allah. Yanzu ba ka tunani duk wanda ya ga wannan taka burge shi kai kuma zai je yana yi, yana ganin ai gwamna ma haka yi, ko a shugaban ƙasa ma ai da ya hau ya yi kaza. Kaga kuna daɗa ba da wata fatawa ne ta lalacewan tarbiyyar mutane. A matsayin ku na shugabanni, akwai abin da kuna so, zuciyarku tana so. A kamar ni ne yanzu na ce ba na son mace mai kyau? Ai ina son mace mai kyau. Kowa a duniya da Allah ya tahi bayyana abubuwa na jin daɗi ya ce ziyyuna linnasi hubbu shahawati. Me ya fara? Ya ce minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min dhahabi wal fiddati wal kaylil musawwamati wal an'ami wal zalika mata'ul hayatid dunya. Ka gani, mata'ul hayatid dunya, abubuwa ne na jin daɗin rayuwa. Wallahu indahu husnul ma'ab. To saboda haka abin da nake so ka fahimta, dan uwana, ka daina jahiltar kanka ka ce wai a'a, ai wane shi malami ne ya kaza. A'a, kowa ya gyara. Allah da ya tashi magana kan aji tsoron Allah cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kaga anan ba a ware an kirawo amanu ba ko an kira lilli, a'a, an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya, ittaqu rabbakum Allah ya ce. To kai ka ware kanka, malami ne kawai in ya saba Allah zai kama shi? Wallahi yanda Allah zai kama malam, kai ma haka zai kama ka. Illa iyaka Allah ya ce da malamai atamurunan nasa bilbirri. Wannan wani guri Allah yana cewa kada ka hori mutane da da'a watan sauna anfusakum, kuma kai ka manta da kanka, ba a san haka. To idan malami jagora ne, to masu mulki fa su ne manyan jagorori. Sai yanzu akwai malamin da a unguwar shi ko a garin shi zai magana dubu ba a canza ɗaya ba, amma yau da mai mulki ya ta ce kai, na je ɓarna guri kaza, ka a ƙara, waye zai ƙara?
Yi